Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Duk da tsananin jarumta irin ta Hezelat, sai da ta firgita ainon bisa ganin yawan waɗannan runduna ta 'yan fashi, musamman da ta ga suna ta fitowa daga kowace kusurwa tamkar tururuwa. Nan fa Hezelat da mabiyanta suka ƙara ƙarfin gudunsu, suna ci gaba da harba kibiyoyin wuta suna bazar da dakarun 'yan fashin da ke gabansu da nufin su ratsa su da ƙarfin tsiya su fice. Amma suna ganin dubunnan dakarun manyan 'yan fashin da ke firfitowa, sai zuciyoyinsu suka karaya. To amma da yake idan mutum ya ga mutuwa muraran, baya kasa yin motsin neman tsira. A daidai wannan lokaci ne kaso biyun tawagar su Hizelat suka kawo musu ɗauki suna masu harbo kibiyoyi. Ko da 'yan fashin suka farga, sai suka yi ca a kansu. Sai suka firgice suka juya da baya suka kama gudun ceton ransu. Ba su ma san sa'ad da suka rinka zubar da makaman hannayensu ba. Nan da nan 'yan fashin suka yi wasu jaruma Hizelat ƙawanya. Sai gashi su Hizelat sun zama 'yan kaɗan tamkar an ajiye 'yan tsaki 10 a tsakiyar karnuka 1000. Bisa dole dukkanin dakarun su Hizelat suka yadda makamansu suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu, ya zama na cewa Hizelat ce kaɗai ta rage a tsaye riƙe da kwari da bakanta, ta taɓe shi tana yin harbi. A daidai wannan lokaci ne aka jiyo wani takun sawu mai ƙarfi da nauyi tamkar na toron giwa. Suka dare suka samar da hanya. Ko da Hizelat ta dubi hanyar ta ga abin da ke zuwa, sai gaba ɗayan jikinta ya yi sanyi. Bata san sa'ad da ta sauke kwari da bakanta ƙasa ba. Tunda Hizelat ta zo duniya ba ta taɓa ganin mutum mai girman wannan shugaban 'yan fashin ba. Tsawonsa ya kai zira'i 40, faɗin ƙirjinsa zira'i 12, ƙwauron ƙafarsa guda ya kai na wata ƙaramar bishiya. Yana da faffaɗar fuska ɗauke da ƙaton hanci game da wargajejen baki mai hargitsatsun haƙora marasa kyan gani. Saboda munin wannan ɗan fashin, idan mutum ya ci abinci a gabansa zuciyarsa za ta iya tashi ya yi kumallo. Shugaban 'yan fashin ya ci gaba da taka manyan ƙafafuwansa masu haddasa ƙaramar girgizar ƙasa ya durfafo inda Hizelat take tsaye. Sai da ya rage saura taku 4 kacal a tsakaninsu, sannan ya tsaya can ya ƙare wa Hizelat kallo sama da ƙasa. Nan nan ya jinjina kai, ya yi mata murmushi mai kama da fuskar jaki ya ce, "Ke ce jaruma ta farko wadda ta jagoranci dakarun da suka iya shigowa tsakiyar wannan daji. Tabbas kin ci darajar kyawunki na 'ya mace, don haka na baki zaɓi biyu. Ki bani kanki yanzu take a nan, sai na yi muku rai, ke da yaranki, amma zan ƙwace dukkan dukiyarku da suturarku ku tafi tsirara, ko kuma na yi yadda na so da ke da ƙarfin tsiya, kuma na yi muku dukan tsiya, kuma na yi muku kisan gilla." Kafin jaruma Hizelat ta buɗi baki ta ce wani abu, sai aka harba wata kibiya ta taho cikin azababben gudu ta dira a gaban shugaban 'yan fashin. Nan fa kowa ya juyo ya dubi sashin da kibiyar ta fito. Ba wani bane a tsaye ya riƙe kwari da baka ba face Yarima Jamnas. A bayansa kaso biyun rundunar su Hizelat, a cikinsu har da Abu Damsur, dukkaninsu suna riƙe da kawunan 'yan fashin. Fuskar Yarima Jamnas a rufe take kamar yana sanye cikin baƙaƙen tufafi. Hatta su Abu Damsur ɗin da ke tare da shi ba su gane shi ba. Ita kuwa Hizelat take farin ciki ya turnuƙe ta don ta gane kowaye ne. Maimakon jarumi Jamnas ya buɗi baki ya yi magana da shugaban 'yan fashin, sai ya masa nuni da hannu cikin maganar bebaye ya ce, wannan macen da take tsaye a gabansa matarsa ce, idan yana buƙatar ta sai dai su gwabza yaƙi, wanda ya kashe wani sai ya ɗauke ta. Ko da shugaban 'yan fashin ya fahimci wannan batu, sai ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya ta mugunta. Lokaci guda kuma ya murtuke fuskarsa, sannan ya zaro wata sharɓeɓiyar takwabi irin ta mutanen da. Ya dubi yaran nasa suka ƙara buɗawa aka samar da fili. Faruwar hakan ke da wuya sai Zailat ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ba komai ne ya haddasa mata hakan ba face ganin yadda girman shugaban 'yan fashin ya ninka na Jamnas sau 10.
Haka ma ƙirar sadaukantakarsa da murɗaɗɗen jikinsa ta ninka ta Jamnas sau 20. Shi kansa Yarima Jamnas da ya dubi shugaban 'yan fashin da kyau, sai da zuciyarsa ta ɗan buga. Amma yana tuno irin gumur da aka yi tsakanin mahaifinsa Sarki Joseph da shugaban dakarun Sumami, sai ji dukkan tsoro ya gushe daga cikin ransa, musamman da ya tuno cewa su fa ahalinsu sun gaji sa'a da nasara bisa duk abin da suka sa a gabansu, ko da kuwa za su sha baƙar wahala da tamkar za su rasa ransu. Ko da Yarima Jamnas ya sami wannan ƙwarin gwiwa, sai shi ma ya zara takwabinsa ya fuskanci shugaban 'yan fashin a lokacin da ya durfafo shi. Ko gezau Jamnas bai yi ba, sai tsaya can yana jiran ƙarasowar shugaban 'yan fashin. Shi kuwa shugaban 'yan fashin sai falfalo da gudu zuwa kan Jamnas, yana mai jan ƙatuwar takwabinsa a ƙasa tana haifar da wawakeken rami saboda tsananin ƙarfinta, faɗinta da kuma yanayinta. Da isowar shugaban 'yan fashin dab da Jamnas, sai ɗaga takwabin tasa sama ya kai wa Jamnas mugun sara a kafaɗa. Cikin zafin nama Jamnas ya kauce wa harin, ya daka tsalle ya koma can gefe ɗaya. Take takwabin shugaban 'yan fashin ta nutse gaba ɗayanta a cikin ƙasa. Yana zaruta sai ga rami zuru tamkar an haƙa sabuwar rijiya. Tabbas inda wannan takwabi ta dira a kan kafaɗar Jamnas, da tuni ya tsarge gangar jikinsa gida biyu. Nan fa Jamnas da shugaban 'yan fashin suka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar ban tsoro gami da tashin hankali. Ba wai sai Zelat ba, hatta yaran shugaban 'yan fashin sai da hankalinsu ya dugunzuma, domin su ma da suke tsaye a wajen suna kallo, bala'in da ke faruwa a wajen zai iya zama sanadin ajalinsu. Duk sa da shugaban 'yan fashin ya kawo wa Jamnas sara ko suka ya goce, to fa duk abin da ya samu, walau dutse, ƙasa ko bishiya, sai abin ya dare biyu ko ma ya kama da wuta saboda masifar takwabin tasa. Babu shiri 'yan kallo suka rinka guduwa zuwa can baya suna ɓuya a bayan bishiyoyi da duwatsu. Ana fara wannan gumurzu ne Jamnas ya raina kansa ya tabbatar da cewar ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin ko sau ɗaya ya kasa kai wa shugaban 'yan fashin hari, sai dai ƙoƙarin kare kansa daga mugayen hararansa. Duk sa'ad da takwabin Jamnas ta haɗu da tasa kuwa, sai dai Jamnas ya ga takwabinsa ta dare tamkar an yanka takarda. Kafin a jima takwabin Jamnas ta daddare kuma ta lankwashe, sai zafi take yi tamkar a cikin wuta aka gasa ta. Ko da ya ji wannan zafin ya fara ƙona hannunsa, sai jifa da takwabin ya zaro wata garkuwa tasa rantsatsiya da ke rataye a gadon bayansa. Asalin wannan garkuwa ta mahaifin Sarki Joseph ce, kuma Sarki Joseph ne ya baiwa Jamnas ita tun yana yaro ƙarami sa'ad da aka fara koya masa yaƙi. Ita da wannan garkuwa an ƙera ta ne da zallan dutsen lu'u-lu'u, dutsen da duk duniya babu mai ƙwarinsa. Ko da shugaban 'yan fashin ya ƙyallara ido ya ga wannan garkuwa wadda Jamnas ya zaro daga gadon bayansa, sai ya ƙara ƙaimi wajen kai masa munanan harare cikin zafin nama na gaban kwatance. Tabbas in ba don Jamnas na tare da wannan garkuwa ba, da tuni shugaban 'yan fashin ya yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsa. Babban abin da ya ɗaure wa kowa kai shine ganin yadda takwabin shugaban 'yan fashin ta kasa yi wa wannan garkuwa lahani, alhalin tana datsa duwatsu da bishiyoyi. Duk sa'ad da takwabin ta dira a kan garkuwar, sai dai ka ji ƙarar haɗuwar ƙarafa gami da tashin tartsatsin wuta. Kai ka ce maƙera ne suke ta faman dukan ƙarafa. Sai da aka shafe rabin sa'a cur ana wannan mugun baƙin artabu ba tare da shugaban 'yan fashin ya sami nasarar ko da ƙwarzanan jikin Jamnas ba, kuma shi ma Jamnas ɗin ya kasa koda mai da martani ne sau ɗaya. A daidai wannan lokaci ne sai
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.